To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da yau kuma barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Duniyar Hausa STV. A yau muna tare da wani babban baƙo namu wanda ya kasance mun kai masa ziyara har inda yake, kuma mun gayyace shi cikin wannan tasha tamu ta wannan gidan TV mai albarka. Za ku ji ƙarin bayani daga gare shi yayin da za mu yi sallama, zai muku sallama kuma zai amsa muku amsan tambayoyin da wannan tasha tamu ta gidan TV za ta yi masa.
So jama'a, assalamu alaikum, da fatan mun sami ku lafiya, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
To a yanzu muna tare da babban baƙon namu, Malam babban baƙonmu na wannan tasha, duniya tana kallon mu yanzu. Ana so ta san menene sunanka da kuma taƙaitaccen tarihin rayuwarka.
To da farko dai sunana Adam, jama'a sun fi sani na da Abba, musamman ma wajen kasuwanci na an fi sani na da DJ Afson. Kuma tarihi na gaskiya, na kasance ni mutum ne wanda bai da ƙarfi sosai yadda kowa ke tunani. Iko ne na Allah kawai, Allah ya kawo wannan matsayi. Na ɗaya, na kasance na ɗan sha wahalhalu da dama a baya wanda ya shafi wajen neman addinin musulunci haka da kuma abubuwa dai wanda suka shafi abin da a taƙaice dai.
Tambaya ta biyu kai, wace sana'a ce ka fara yi a rayuwarka?
Eh, Sana'ar da na soma yi a rayuwata ita ce sana'ar shushaina. Saboda musamman abin da ya ja hankali na akan wannan sana'a, mun taɓa yin wata tafiya da malaminmu zuwa wani ƙauye mai matsanancin abinci. In ta kai ta kawo har wani zubin ma sai mu kwana wani zubin ba a ci abinci ba. Abubuwa na duniya dai gaba ɗaya gasu nan sai a hankali, sai wani tunani ya zo min a zuciya na. Sai tunanin to me ya dace in yi wanda zai taimaka min wajen neman abinci na? Sai na hango wata sana'a wanda abokaina suke yi a baya. Na ce to me zai hana in soma haɗa wannan kaya, saboda ba wani abu ake kashewa wajen ba. Ka ji abin da ya sa kenan na soma wannan sana'a.
To gaskiya ne. To tambaya ta uku a nan shine, wace makaranta ce ka fara yi?
Eh, makarantar da na soma yi shine primary school. Daga nan kuma muna yi dai sai lokaci Allah ya kawo. Mahaifinmu ya ce to za mu fita mu nemo na addini kuma. Sanadiyyar kenan da muka je muka ɗauki tsawon lokaci ba mu dawo ba. Sai kuma daga baya na dawo, sai na ga ina da damar zan wannan neman cigaba da neman ilimin zamani. Sai na shiga secondary school, yanzu ma ina kan yi ne, ban gama ba.
Duniya tana so ta san cewa kai ɗan wane jiha ne, sannan kuma a wane gari kake?
Na'am.
Meye local government ɗinka?
Na'am. Ni a halin yanzu ni jihata ita ce jihar Kaduna. Kuma ina Makarfi Local Government, Nasarawan Doya. A halin nan aka haife ni kuma nan na taso. Sai dai sanadiyyar neman ilimi na addini ya sa ba nan na yi wayo ba gaskiya. Na wasu gari daban wanda ba jihata ba.
Gaskiya. Yanzu kana wane gari ne kenan a zaune?
A halin yanzu ina Nasarawan Doya mahaifata.
So tambayar mu ta gaba nan shine, duniya tana so ta san cewar wace sana'a ce yanzu kake yi, sakamakon saboda yanayin yanda jama'a suka ɗauke ka yanzu kuma ake watsa ka a duniya domin kallon wasu abubuwa naka kamar ɓangaren social media haka. Menene sana'arka na yanzu?
To alhamdulillah, ni dai a halin yanzu ina sana'an downloading ne. Kuma a tafe a tafe a nan na samu samun buɗi da kuma haske akan abin da ya shafi network. A halin yanzu ina da YouTube channel mai suna Mikiya 'Yan Doya Hausa TV. Kuma daga baya na zo ina buga fasta. A halin yanzu ina yin fasta ta kowane kalan abubuwa. Ta biki ne, ta suna ne, fina-finai kala kala ga su nan. Na yi masu da dama na siyasa, babu wanda ba na yi. A halin yanzu sana'ar da nake a gaba shine wanda na sa a gaba shine downloading. Amma ina haɗawa da abubuwa da dama ga su nan wanda ba babban sana'a shine abu ukun nan.
So sai dai mutane suna cewa Sun ga kana sa wasu bidiyoyi na nishaɗi haka da shauransu wa'inda an san su babu fassara ake yin su. Ana ganin su da fassara irin na Hausa haka kana sawa a channel ɗinka mai suna Mikiya 'Yan Doya.
Alhamdulillah.
So wannan fassaran, shin akwai wanda yake yin ta ne kana ɗora bidiyoyin, ko wannan yana daga cikin aikinka ne?
A wannan duka daga cikin aiki na ne tabbas. Ni nake haɗa su kuma in ba su fassara, in ba su yanayin logan da za su yi magana. Komai nake yi.
Shi ne kake sa su a channel ɗinka kenan?
Haƙiƙa.
So yanzu masu saurare, kada ku manta, kamar yacce ya faɗa za ku kuka ji daga bakin shi, kada ku manta ku tafi YouTube ku yi searching ɗin channel ɗin nashi mai suna Mikiya. To masu saurare ko masu kallon mu a wannan tasha tamu, bakin zuwa, kada ku manta ku riƙa yi mana subscribing a cikin wannan tasha tamu mai suna STV Duniyar Hausa STV. So Malam Abba, duniya tana so ta san cewar me ya ja ra'ayinka akan wannan sana'a, ma'ana me ya burge ka?
Na'am. Eh, abin da ya burge ni a wannan sana'a ba komai ba ne. Amma in ba za ka manta ba, a baya na taɓa gaya maka cewa na shiga sana'a sanadiyyan wani hali da muka shiga a baya. Shi kuma yanzu abin da ya ja hankali na wannan sana'a ko iko ne na Allah da kuma abota ita ce sanadiyya. Saboda na tsinci kaina a wannan kasuwanci. So abokina ne mai wannan kasuwanci ainihi. Ya ja hankali na da a matsayin ma na tsaya a matsayin ina dai zuwa ne muna gaisawa kawai. Sai kuma ya ja hankali na, me yasa ba zan zo ina koya ina nima ke zama ba, saboda shi ma ayyukan duniyar sa na mai yawa, yanayi na lokaci. Sai to shi kenan, tun da dama to ni dama ainihin can a zuciya na ina da buƙatar sana'a. Tun da ya mun wannan magana sai na ga ai ya goyi bayan in ci gaba in biye mai in wannan sana'a. To ka ji sanadiyan kenan da na mai da hankali akan wannan kasuwanci, kuma har Allah ya kawo ni wannan matsayi da nake kai. A halin yanzu ma ina ƙasan shi ne. Shi ne ogana, sunan shi Aliyu Kwamfuta Nasarawan Doya. A nan yake zaune insha Allah.
So yanzu duniya tana so ta san cewa me kake shiryawa na gaba a yanzu, abin da ya shafi ka ɓangaren network, ko ka ɗora bidiyo ko wasu abubuwa, ko kana shirin ɗora wasu abubuwa ne na gaba da za ka saka wa duniya?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Eh, lallai masoya na, akwai aiki wanda zan ba ku. Kinkimemen aiki na ji da na kallo. Musamman a fannin sana'ata ta downloading. Ina yin DJ na bidiyo da na audio. Kuma abin da sun isa na ce muku na kallo. Bayan fim akwai fastoci da nake bugawa, ina yaɗa su a fage social media kala kala ga yana.
Haka ne, amma abin da ake so mu ji daga bakinka shine menene abin da kake shiryawa na gaba a yanzu?
Alhamdulillah. Ina da fina-finan season da nake rubutawa da kuma cartoon animation da nake haɗawa. Duka su ne abuna wanda nake hange zan yi su.
So tambaya ta gaba nan shine, wace shawara ne za ka ba wa masoyanka, musamman 'yan uwanka matasa haka?
Eh, abin da nake so in jawo hankali akan masoyana, mutum ya san cewa duk inda ya ga wani, to fa kada ya hangi wani abu. Duk inda Allah ya tsinci kanshi, inda Allah ya ajiye shi, ya godiya daga Allah, daga inda Allah ya ajiye shi, wannan matsayi nashi shine tana iya yiwuwa ƙila shine neman ci gaba ko kuma hanyar ci gaba a wajen shi. Musamman shawara ga matasa. Duk inda ka ga kana kasuwanci, to dan Allah ko ya ƙanƙantar kasuwanci, sana'a, kar ka raina ta, ka tafi a haka. Insha Allah tana iya yiwuwa ƙila shine sanadiyan arzikinka ko wani sanadiyya na buɗi naka na gaba. Saboda sai ka miƙe zaka dole ka nema sannan zaka taimaka ma wani.
Wane ci gaba ne ka samu a cikin wannan sana'ar taka da kake ciki a yanzu?
To alhamdulillah. Ni babban ci gaban na samu a wannan sana'a wanda nake hangowa kuma ko da gobe na gani nake ji, nake in na tuna a zuciya nake jin daɗi. Musamman wajen ilimi. Na samu ilimi fiye da yadda bana tunani akan abubuwan da nake buƙata kuma in cimma. Akan wannan sana'a na samu buɗin Ilimi da kuma abubuwa da dama wanda ban fahimce su kuma na fahimce su a cikin sauƙi.
Tambaya ta ƙarshe a nan shine, wace shawara za ka ba wa mutanen duniya da kuma gabaki ɗaya masu bibiyanka?
So shawarar da nake so in ba mutanen duniya shine a tashi da Allah, a mai da hankali akan neman ilimi, kuma shine gishirin zaman duniya.
Malam Abba, a nan za mu tsaya, za mu dakata a cikin wannan shiri namu. Sai kuma yau muna godiya da halartar wannan shiri namu da kai mai suna Ina Matasa. Sai kuma buƙata gaba idan ta taso, buƙatar hakan za mu neme ka insha Allahu domin mu tattauna da kai a cikin wannan shiri namu na mai suna Ina Matasa.
To jama'a, ina yi wa kowa fatan alheri. Nan zan yi sallama da ku mai suna Duniyar Hausa STV.
To jama'a, a nan muke kawo muku ƙarshen wannan shiri a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa STV. Ni ne naku mai gabatar muku a cikin wannan tasha mai suna Yusuf Usman da ke garin Nasarawan Doya, babban mai gabatarwa a cikin wannan tasha tamu.